Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. A idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa. Wannan karan mun zo da addu'o'i ne kyawawa na sunna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce duk wanda ciwo ya same shi ko ya ji jikinsa yana yi masa zafi ko dai wani abu da bai gane masa ba, to abin da zai yi shi ne ya sanya hannunsa ko hannunta a daidai gurin da yake jin wannan ciwon, sai ya ce bismillahi, bismillahi, bismillahi sau uku, salasa marra. In ya faɗi wannan yayin da hannunsa ke kan wannan guri, sai kuma ya ce a'uzu billahi wa ƙudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'uzu billahi wa ƙudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'uzu billahi wa ƙudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Sau bakwai, saba'a marra. Abinda mutum yake cewa fassarar da Hausa shine ina neman tsari da Allah da kuma ikonsa daga sharrin abin da nake ji ciwon kenan kuma nake jin tsoronsa. Fassarar abin da mutum ya faɗa kenan, zai faɗa wannan sau bakwai a yayin da yake riƙe da wajen ciwon. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba ya ƙara ba mu wata addu'a ta neman tsari daga al'ainu. Al'ainu shine kambun baka ko dai maita ko me ka fassara da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce a duk lokacin da mutum ya ji tsoron wani abu zai faru a gare shi, ko da na kambun baka ko kuma ya tabbatar za a yi masa wasu maganganu, to yana iya faɗa neman tsari daga Allah, Allah kuma ya sanya masa albarka akan abu, ko kuma ya ce masha Allahu la quwwata illa billah a yayin da ake faɗar abun. Masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allahu la quwwata illa billah. In Allah ya yarda, Ubangiji zai kare shi daga wannan abin da yake tsoro na daga kamuwa da kambun baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wata addu'a wacce take ta korar shaiɗanu masu taurin kai, sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a kuma ita ce a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a wa min sharri ma yanzulu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitnati al-layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatriqu bi khairi ya Rahman. Za ƙara nanatawa: a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaq wa bara'a wa dhara'a min sharri ma yanzulu minas sama' wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitnati al-layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatriqu bi khairi ya Rahman. Wannan addu'a ita ake karantawa ko ba adadi yayin da mutum yake tsoron wasu shaiɗanu masu taurin kai da suke bibiya, da lafaza masu kyau da kuma kyakkyawan niyya da kuma samun yaƙini. Insha Allahu mutum zai samu tsira daga cikin abin da yake ciki. Ga fassara abin da aka ce: ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku waɗanda wani bawa nagari ko fajiri baya ƙetare su, daga sharrin abin da Allah ya halitta ya samar da shi daga babu, ya fara halittarsa, daga kuma sharrin abin da yake saukowa daga sama, da sharrin abin da yake hawa cikinta, da sharrin abin da ya halitta a cikin ƙasa, da sharrin abin da yake fitowa daga gare ta, Da sharrin fitintunun dare da na rana, da kuma sharrin duk wani mai zuwa cikin dare, sai dai mai zuwa da alheri. Ya Allah mai yawan rahama. Wannan addu'ar ita ce addu'ar da mutum zai ringa yi yayin da yake tsoron wani shaiɗani kangararre mai taurin kai. To madalla, wayannan su ne addu'o'in da muka zo da su a wannan karan. Sai kuma mun haɗa a wasu addu'o'in masu fa'idoji wanda za mu ringa kawowa saboda samun waraka da kuma koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.